أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. A ‘yan uwa jama'ar musulmi, mai azumi na Ramadanu mai albarka. Wani ya samu nasara, wani kuma ya samu akasin haka. Muna roƙo ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cikin waɗanda suka yi nasara, Allah ya karɓi azumin su ya yi masu gafara. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. ‘Yan uwa musulmi, cikin shekaru 2 ko 3 duniya ta gamu da ibtila'i na cuta ta corona a cikin wannan duniya har da Najeriya. Aka dakatar da mu game da zuwa aikin hajji ko umra. Sannan muka game da wani ibtila'i, hatta haɗa sahu a masallaci ya gagara, hatta ma a Makka ko Madina ta kai ma ɗawafi ya gagara, balle a rungumi ɗakin Allah mai albarka. Hatta haɗa hannu a yi sallama a gaisa da ‘yan uwa, wannan abu sai da ya mana nisa, sai dai ka ɗaga mutum hannu ko ka bashi dungu. Hatta littattafai da suke cikin Ka'aba, ɗakin Allah mai albarka Makka, ko masallacin manzon Allah a Madina, sai da ta kai an kwashe dukkanin alƙur'anan da suke cikin masallatan nan. Masjidil Quba hatta masallacin Qudus. ‘Yan uwa, mun gamu da ibtila'i. Idan mutum ya gamu da ciwo na corona, iyalansa ma gudunsa suke yi, sai dai a bar shi da ma'aikatan asibiti, a hana ɗa ya je kusa da uba, a hana uba ya je kusa da ɗa, a hana mata ta je kusa da miji ko miji ya je kusa da matarsa, ba don tsoron Allah ba, sai don tsoron ciwon corona. Uwa jama'ar musulmi, bayan Allah suna ta addu'a, ana addu'a a makarantu, masallatai, wajen ɗaurin aure, wuraren tarukan al'umma. Allah yana yayewa, Allah yana yayewa, Allah yana yayewa, to gashi Allah ya yaye mana. Har ma an je umra, kuma an je aikin hajji. Za kuma a je aikin hajji in Allah ya yarda. Wa ‘yan uwa musulmi, mu dubi Allah Tabaraka wa ta'ala, mu canza, mu yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da tasbihi ga Allah. Na yi mamaki a aikin umra ta bana, yadda na ga waɗansu daga cikin masu umra sun mai da Makka kamar gurin wasa ko gurin sharholiya. Dama-dama Madina ba ta da matsala kamar Makka, saboda ‘yan Jidda suna shigowa da baƙi maƙota waɗanda akwai wani abu da yake ransu, Allah ne mafi sani. Amma aiki yanzu na umra yana nema ya zama wani gwalangwaso. Mutum yana Makka yana wasa, yana sheƙe aya, yana maganganun da ba su dace ba, ya manta cikin hurumin Allah yake. Idan za ka shigo Maka akwai bidaya, boda, wanda kana ƙetare nan wannan hurumi ne na Makka. Duk abin da ka yi a wannan gurin cikin ‘yan Maka za a rubuta maka lada ko laifi. Sannan Alƙur'ani yana gaya mana, Wanda ya yi nufin zai yi wargi a Makka, ka yi nufin za ka yi wasan sai ma ka fasa, sai an rubuta maka laifi. Amma a gida Najeriya idan ka yi nufin za ka yi laifi sai ka ce kash, Allah baya so, sai ka fasa, Allah zai rubuta maka lada ɗaya tukwici, ka yi nufin za ka yi saɓo amma ka fasa. ‘Yan uwa musulmi, Makka ba gurin wasa ba ne, Madina ba wajen wasa ba ne. Idan da hali ina so in kira ga ‘yan uwana musulmi waɗanda suke wasan kwaikwayo ko a radiyo ko a talabijin. Makka ba gurin wasa ba ne, Madina ba gurin wasa ba ne. Madina annabi yana gurin a kwance, Makka ga ɗakin Allah, fale abudu rabba hadal bait. An kawo wa masallacin Allah hari, Abraha ya kawo masa hari da giwaye da niyyar ya rusa ɗakin Allah. Allah ya nuna masa bai isa ba, yana kare ɗakinsa. Dujal idan ya bayyana, Dujal, idan Dujal ya bayyana, ko ina a duniya sai ya keta, amma banda Makka banda Madina. Allah zai sa mala'iku su kare su da sanduna irin wanda Allah ya dace da su, sandunan da Allah ya ba su. Ba zai shiga Madina ba, ba zai shiga Makka ba. Bai kamata a yi wasan kwaikwayo a Madina ba, bai kamata a yi wasan kwaikwayo a Makka ba. Wannan ya ja hankali na nake so in yi kira ga ‘yan uwa musulmi, musamman almajirai na jami'a muminai wanda suke ganin girman addinin musulunci, musamman masu wasan kwaikwayo, ‘yan uwana musulmi wanda suke ganin girman addinin musulunci. An fara nuna a fim Annabi Yaquba, mahaifin Annabi Yusuf, an kuma nuna Annabi Yusuf, amma ba mu sani ba, shi wannan da aka ce Annabi Yaquba musulmi ne ko kuwa a'a ɗan tamore ne mai wasan fim don a bashi kuɗi ya zama Annabi Yaquba. Shi kuma wanda aka ce shi ne Annabi Yusuf, aka samo wani saurayi aka sa shi, shin musulmi ne ko ku ɗan tamore ne ya iya wasan fim aka ba shi kuɗi ya zama Annabi Yusuf na gwalangwaso? Kuma an fara nuna Annabi Musa alaihi salam da sanda ana cewa wannan Musa ne. To wannan Musan wani irin Musa ne? Musa musulmi ne ko Musa kafiri ne? Mai iya shirya fim aka ɗauke shi haya domin ya zama Annabi Musa. ‘Yan uwa, kada mu yi wasa da annabawan Allah. To ina jin tsoro, ina kuma gudu. Kada fa tafiya ta yi tafiya, in an zo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a irin wannan wasa na kwaikwayo sai a nuna haske, haske ake nunawa. To da Annabi Muhammadu, da Annabi Ibrahim, da Annabi Musa, da Annabi Ishaqa, da Annabi Yaquba, da Annabi Yusuf, la nufarriqu baina ahadin minhum. Ba za mu raba ɗaya daga cikinsu. Annabi Muhammadu annabi ne, waɗannan annabawa annabawa ne. In dai ba za ka nuna hoton Annabi Muhammad ba, kar ka nuna hoton waɗannan. Amma a gafarce ni ko na yi laifi. Tambayi malamai irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, domin kamar a tarihin musulunci da aka nuna Sayyidina Hamza, an ce wanda ya ɗan wani bawan Allah ne ma an ce ba musulmi ba ne, amma ya zama Hamza. To ya kamata mu kiyaye mutuncin addinin musulunci, mu kiyaye mutuncin waɗannan annabawa. Allah fa yana ganin girman kayansa, kuma shi ya ce mu girmama su, ba abokan wasanmu ba ne. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine fa sama da dukkan wani mumini, wanda hatta kai matan Annabi Muhammad iyayen duniya ne. Matan manzon Allah, ba za ka auri matar manzon Allah ba, ba abokiyar wasan ka bace, uwarka ce, ka girmama ta ma fiye da uwarka, ka girmama Annabi Muhammad fiye da mahaifinka. Abu yana yawo yanzu gaskiya, neman kuɗi ya zama gwalangwaso, neman kuɗi ya zama yana sawa mutane su yi ridda, mutum ya bar Allah kwata-kwata, Allah ma ida birshi saboda naira. Mutum ya bar Allah gaba ɗaya, ya yadda ya bar Allah maimakon naira ta bashi. To kuma wani abu da yake faruwa yan uwa, an shiga da wasa kuma a almajirci, kamar yadda masu wasan kwaikwayo suka shigar wa Makka da Madina suna wa Makka Madina fa, Annabi ya ce wanda ya kawo wargi a Madina fa alaihi la'anatullahi, tsinewar Allah da mala'ikun Allah da annabawan Allah da sauran bayin Allah ta tabbata ga wannan mutumin. Duk wanda ya kawo wargi a Madina, garin manzon Allah ne, Allah na kishin garin. To kuma sai mu dawo ‘yan uwanmu almajirai, mutum ya ɗauke ka kai ka Makka, sama addu'a ya ce kai maka, in kai sallah, Allah wani ya kawo ni aikin hajji, yana da buƙata, Allah ka biya masa, ko kuma Allah in mai alheri ne abin Allah ka bashi, Allah in babu alheri Allah ya canza masa abin da ya fi alheri. Amma a ɗauki wayar hannu, a ɗau wayar hannu a masallacin manzon Allah, wani na ɗaukar ka kana ga mu ga manzon Allah, ga annabi, ga annabi, ga mu a kusa da annabi, mune maka addu'a, in Allah da kai ne zaka ci, wannan ba zai ci ba, Allah ya karya shi, kai kuma Allah ya ɗaga ka. Haba ɗan uwa, annabi ba abokin wasan ka ba. Wani kuma a cikin garin Makka, a Makka a ƙofar ɗakin Allah, wani a bayan maqam Ibrahim, wani a cikin indararen Ka'aba, wani a ƙofar Ka'aba, wani a gurin Hajarul Aswad, wani inda ake cewa rabbana atina ko darkunul yamani, inda ake rabbana atina fid dunya, wannan zai sa ana ɗaukar hotonsa. Ya girmama wani mutum a gida Najeriya don ya gan shi ya san yana mara addu'a, ko kuma a je da wani a ce ga malam muna tare da shi, kowa ya sa buƙatarsa, malam zai addu'a buƙatar za ta biya yanzu yanzu nan, kuma mun dawo a aiko da abin sadaka, kowa ya sa buƙata, ga malam muna tare da shi. Haba yan uwa, aikin hajji ba abin wasa ba ne. Man hajja, manzo Allah ce wanda ya aikin haji bai yi wasa ba, bai yi kwarkwasa ba, bai yi abin da zai ɓata masa aikin hajjinsa ba, raja'a ka yaumi waladatu ummu, ya komo kamar yadda yau uwarsa ta haife shi. Allah ya yi masa gafara. Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Annabi Ismail suna gina Ka'aba, suna ƙasƙantar da kai ga Allah, suna cewa rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓi aikin nan da muke, Allah ka karɓa. Kai kana cewa Allah gawa ne ka karya shi, Allah gawa ne ka ɗaga shi, bai dace da kai. Manzo Allah ya ce wanda ya tsaya bayan Maqam Ibrahim ya yi sallah raka'a biyu, ya fita daga zunubansa kamar rannan mahaifiyarsa ta haife shi. Ana neman gafara, ka tafi da laifuka daga gida, kana neman Allah ya yafe maka, kana neman Allah ya maka gafara, kana neman Allah ya karɓi addu'o'inka, kana wa iyayenka addu'a, kana wa ‘ya'yanka addu'a, kana wa kasuwancinka addu'a, kana wa bayin Allah addu'a, kuma ka buge da 419 a gaban Allah, ka buge da 419, ka zama ɗan damfara a gaban manzon Allah, mala'iku suna kallon ka ba. Ashe innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa.
Yan uwa, mutane da yawa sun gani a Makka ko Madina an yi sallah, samari suna irin wani aski kamar hoton kan gauraka. Annabi ya yi tsawa, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi fushi, ya yi maganganu masu zafi akan maganar gashin kai. Ko dai ka aske gaba ɗaya, ko ka bar shi ka gyara shi ya yi tsawo, ko kitso ma ka yi da shi. Amma kada ka aske nan, ka aske nan, ka bar nan. Ko dai ka aske gaba ɗaya, ko kuma ka bar shi ka gyara gaba ɗaya. Wannan annabi ne faɗa. Gare ku mata, wata baiwar Allah za ta yi wa ‘yarta aure, wato za ta yi mata kwalliya zuwa ɗakin miji. Yarinya tana da ko makero ko wani ƙuraje dai a kanta. Ta tambayi annabi, ya Rasulullahi, ina son zan wa ‘yata kwalliyar angwanci. Ya Rasulullahi, na samu wani gashi in haɗa da nata in gyara ya tsawo. Annabi ya ce, a a a a, la'anallahu wasilata wal mawsula. Ai Allah ya la'anci wadda aka ƙulla gashi a kanta, Allah ya la'anci wadda take ƙulla gashin. Wato ita mai kitsan Allah ya la'ance ta, ita wadda ake wa ƙarin gashin Allah ya la'ance ta. La'antar Allah fa, in Allah fa ya tsine, mala'iku suke cewa amin. Wannan abu ya shiga duniya yanzu, ba duniyar masu ƙaramin gashi ba, ya shiga duniyar ma masu tsawon gashi. Saboda maganar annabi ta tabbata cewa za a yi. Saboda haka ‘yan uwa, Allah ya buɗe mana ƙofar Makka da Madina. Corona Allah ya kore ta, ta tafi. Ni dai a guri na ta tafi. Kuma in Allah ya Allah ba zai dawo, Allah da ba za ta dawo ba. Domin ni ban san daga inda take ba, in daga Allah take, in daga wajen sake, in daga menene, mu dai mun san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za mu manta abin da annabi ya gaya mana ba. Idan gari ya waye, ka karanta qul huwallahu ahad uku sallar asubahi, qul a'udhu bi rabbil falaq uku, qul a'udhu bi rabbin nas uku. In Allah ya yarda, har yammaci ba abin da zai same ka. In ko wani abu ya zo, to sai ya zame maka alkhairi gaba a wurin Allah. In an yi sallar magariba, qul huwallahu ahad uku, qul a'udhu bi rabbil falaq uku, qul a'udhu bi rabbin nas, har gari ya waye, in Allah ya yarda babu abin da zai same ka. Sannan sai annabi kuma ya gaya mana addu'a irin wanda yake yi. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. In ka karanta ta uku da safe har yammaci, ba abin da zai same ka. Idan kai uku da yamma har gari ya waye, ba abin da zai same ka. In wani abu ya same ka, to sai Allah ya kawo maka sauƙin abin. Sannan duk inda ka je za ka zauna, har lokacin ɗaukar kuɗin nan irin na akwati na kati da ake cewa a yi hattara wajen sa ɗan yatsa, ko wani ya sa nasa ɗan yatsa yana da corona. Duk inda ka je zama, a asibiti ne, a gurin zama ne, a cikin mota ne, a fasinja ne, ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, har ka tashi daga wajen ba abin da zai same ka. Haka annabi ya faɗa. Kuna fa kallo motar fasinja mai ɗaukar mutum shida, sai da ta kawo mutum ɗaya, mutum uku take ɗauka, mai ɗaukar mutum shida saboda corona. Kar ba mu manta Allah ne fa iyaye mana.
Kar ba mu manta, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kada fa mu manta ƴan uwa, kwanan nan ba fa daɗewa ba aka yi ba. Kwanan nan ba fa daɗewa ba aka yi ba. A filin jirgin sama sai da ta kai an sa wasu lambobi ba za ka zauna kusa da ɗan uwanka ba. Jirgin fasinja, jirgin sama, sai ka zama tsakaninka da ɗan uwanka kujera huɗu ce, amma mutum biyu ne za su zauna. Kujeru biyu a tsakiya ba kowa, ɗaya a gefe da mutum, ɗaya a can gefen da mutum. An yi asarar wannan kujeru biyu saboda me? Saboda corona. Ɗan uwa musulmi, sai da duk muka san sunan corona, amma yadda muka san sunan corona, mun iya farillan alwala, mun san sunnonin alwala, mun san mustahaban alwala, mun san abin da ke ɓata alwala, mun san farillan sallah, mun san sunnonin sallah, mun san mustahaban sallah, mun san abin da yake ɓata sallah. Yadda kowa sai da ya san sunan corona a cikin wata guda, wannan shekara 1400, maganar alwala da tsarki da sallah mun sani. To Allah ba zai kama mu da hujja. Saboda haka ɗan uwa, aikin hajji ya zo, umra an yi ta ta azumi, muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa, ya yafe mana, ya mana gafara. Mu kaskantar da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu nuna wa Allah shi ya isa, mu mu isa ba. Sunkuya wasu jibi wa qatar, kai sujjada ka kusanci Allah, ka sujjada ka kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka yaye mana, kai mana gafara, ka sa mu gama lafiya. Sai wani abu kuma, yan uwa musulmi, wani abu yanzu da yake faruwa ga ɗan uwa masallata, karatu ya koma wayar hannu. Malamai da suka gabata ba haka suka yi karatu ba. Malamai magabata ba haka suka yi karatu a wayar hannu ba. Ana gaya wa malamai bakan magana. Wannan almajiri na jawo malaminsa zagi, wancan almajiri na jawo malaminsa zagi, wannan almajiri na jawo malaminsa bakar magana, wancan almajiri na jawo malaminsa bakar magana. Ba haka annabi ya koyar da mu ba. Tashi za ka yi ka tafi makaranta, ka tsuguna a gaban malami, ka ɗau littafin Allah, Alƙur'ani, ya koya maka yadda ake karanta Fatihatul Kitabi. Ka ɗau littafi, ka tsaya a gaban malami, ka zauna a gabansa cikin ladabi da nutsuwa, kana ganinsa kamar uba. Ka fara masa wa sallallahu ala nabiyil karim, ya fassara maka. Idan ba za ka iya ba, ya jaye maka fassara. Awwal ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imani. Farkon abin da yake wajaba ga baligi mai hankali, ya gyara imaninsa. Ya gyara imaninsa. Yaya zai gyara? Shi malamin ne zai nuna maka yadda za ka gyara imaninka. Amma wayar hannu ba za ta gyara maka imani. Kana garin wayar hannu nan yanzu cin mutunci ma ake mana mu masallata a cikinta. A wayar hannu za ka ga ayar Alƙur'ani, ayar Alƙur'ani. A saman ayar Ƙur'ani ga wata mace tsirara, tsirara a kan ayar Alƙur'ani. Anya jama'a, Allah ba zai fushi ba? Kuma duk malaman nan masu wa'azi, mafi yawan in ka ɗauko wayar hannu, idan ka buɗe malami kana son ka ji me zai ce, sai a nuna maka wata fitsararriyar mace ta buɗe nono a gefen malamin, ko ta buɗe tsiraicinta a gefen malamin, ko ta turo duwawu ta juya baya a gefen malamin. Ni fa ina kokwanton abin nan. Anya jama'a, ba zan fusatar da Ubangiji ba? Duk mai mu'amala da wayar hannu zai ga wannan. Ayar Alƙur'ani ko Ko ga Makka ko ga Madina ana tahajjudi ko ana sallah, ga fitsararriya a ƙasa ko a sama. Tsirara mace ta bayyana tsiraicinta ga Alƙur'ani. Anya abin nan da muke ko za mu samu ɗa na gari? Za mu samu jagoranci na gari? Za mu samu mata ta gari? Ɗan uwa musulmi? Kai, mun hatara. Fitsara ta isa, mutanen da ba su yi irin abin da muke yi ba. Wallahi mutanen da ba su yi irin abin da muke yi ba, Allah ya hallaka su. Yanzu mun haɗa fiye da nasu ninkin, ninkin, ninki. Wallahi arzikin Annabi Muhammadu muke ci. Wallahi ba dan arzikin Annabi Muhammadu ba, wallahi ma da shi a cikin wannan ƙasar. Fir'auna me yayi? Aka hallaka shi. Mutanen Annabi Hudu da su Annabi Salihu me suka yi? Mun yi fiye da nasu. Mutanen Annabi Lutu mun yi fiye da nasu. Yau sai labari. Yan uwa mu hatara. Ƙarshe, mu yi amfani da wannan dama. Ga zaɓe yana zuwa. Masu neman madafun iko suna ta yawo, suna neman ƙuri'a, suna ƙoƙarin kare girman dimokuraɗiyya da ainihin kundin tsarin mulki. Da Allah malamai da ‘yan uwa almajirai, mu tsaya mu kare mutuncin addinin musulunci. Mu daina bari ana taɓa addini. Wanda duk ya zo gurinka neman tabarruki, ka gaya masa don Allah in ya zama kaza, to addinin musulunci aiki kafin ya dawo gida. Shekara 4 ne ko 8. Don Allah, wane, don Allah, don Annabi, in Allah ya baka kujerar nan, ka yi wa addinin musulunci aiki. Ka taimaka wa ‘yan uwanka, ka yi waiwaye adon tafiya, me ya kamata ka yi? Sannan ‘yan uwa, mu yi addu'a ƙasarmu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya dawo da tattalin arzikin ƙasarmu. ‘Yan uwanmu da muke tare da su marasa kirki, Allah ka dawo da hankalinsu kyakkyawar hanya. Masu kirkin kuma, Allah ka tabbatar da kirkin nasu kuma Allah ka karɓa. Allah ka tsare mana iyakokinmu da al'ummarmu. Allah ka kiyaye mana sharrin miyagun maƙotanmu da ‘yan tada ƙayar baya gida da waje. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Shugabanninmu, Allah ka musu kyakkyawan jagoranci mai albarka.